Ƙala yana cewa a fayuhsharuna ci wannan mutumin duk irin darajar da aka bashi. Wal maqamil tsiran Allah da aminci sabbata gare shi hunalika a wancananka bi shara'ifil karamat da karamomi waɗanda suke masu girman gaske. Ilam kai sani annallaha ta'ala cewa Ubangiji maɗaukakin sarki kama faddala nabiyana sallallahu alaihi wasallama fil baɗi, kaman yadda ififita shi a farko bi an ja'alahu awwalal anbiya'i fil khalq, ta hanyar da Isa ya zama shine na farkon annabawa a wajen halitta, wa awwaluhum fil ijabati, na farkon sa a cikin ansawa fi alamin zarri, a alamin zarri yawma alastu bi rabbikum, ranar da Allah ya ce alastu bi rabbikum, wa ba ni ne ubangijinku ba, lalle ni ne ubangijinku. Manzo Allah ya ce bala anta rabbuna, kai ne Allah. Ja'alahu fil audi, sai Allah ya sanya manzo Allah a gobe alkiyama awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu. Dinga ganin mala'iku, ka dinga ganin halittu iri-iri. Wani aboki na ya ce malam, tun da Allah ya ban taɓa jin tsoro a duniya irin tsoron da na ji ba da muka je Madina. Da me ya faru? Ya ce mun je masallacin Madina, a farfajiyar masallacin mun zauna, na ga wani mutum da ban taɓa ganin kyakkyawan mutum a duniya irinsa ba. Na ce da abokin tafiyata, wannan mutumin gaskiya ban taɓa ganin mutum mai kyau irinsa ba. Ya ce yana ina? Ke gashi nan. Ya ce wallahi tallahi ban ga kowa a gurin ba. Ya ce ya na firgita, na ce to ko malakul mautu ne yake jira na in fito ya ɗauki raina. Ya ce baka gan shi ba? Ya ce wallahi tallahi ba kowa a nan gurin. Ya ga mutum ma ya ɗago min hannu yanzu, kai kuma ka ce baka gan shi ba. Ya shiga tashin hankali mala. Ayoyin Allah kenan. To mutum ya tsaya i tafakkuri, ya tuno aikin da yake gabansa. Kar ka sa wa kanka daƙiƙancin wofi. Akwai ranar da tana nan mutum zai ɗaga kai kurin ya ga mala'iku sun da'ira mala. Me ya faru? Tafiya za ka yi yau. Yau ce ranar tafiyar. To ka tuna wannan. Kuma ka tuna bayan wannan ɗaukan ka fa za a yi ka cokan a je a buɗe ramin ƙasa a saka ka a rufe ka. Iya yawan kwanakin da za a yi ba a tashi kiyama ba, iya yawan zaman ka a wurin nan. Gaba ɗaya zai ƙasa ta tsotse mutum mala. Ya dilmiye gaba ɗaya. To duk mai sa ɗan adam baya tuna wannan. Tuna wannan rana dole akwai ta. ‘Yan uwanmu nan suna nan ba za su lissafu ba, wanda muke zaman nan da su yau ba sa nan. Kuma an tafi ba inda suka tafi, suna nan a cikin ramukan nan an ajiye su. Ba wani gari suka tafi ba, ba tashi suka yi ba su je su ɗan huta su dawo. Suna nan a kwance har kai ma sai ka je ka kwanta ka tar da su. To da ɗan adam zai dinga tuna wannan, to da ya bi hanyar Allah ya bi shi yadda ya kamata. Da ya haƙura da wasu abubuwa da yawa na ruɗanin duniya waɗanda ba za su jawo masa komai ba sai fushin Allah. To tabbas akwai wannan. To shugaba sallallahu alaihi wasallama kaji a cikin fitowa ma da za ka ji Allah yana cewa ya kharjuna min al-ajdas, za su dinga fitowa daga cikin kaburbura. To manzo Allah ya ce a wannan fitowar ni ne farkon wanda zai fito sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu shafi'in shine farkon mai ceto. Wa awwalu mushaffa'in shine farkon wanda za a bawa ceto. Wa awwalu man yu'zana lahu bis sujudi shine farkon wanda za a yi masa izini ya sujada ga Allah. Wa awwalu man yanzuru ila rabbil alamin shine farkon wanda zai ga Allah.
Wa awwalu wal khalqu mahjubuna an ru'yatihi, a lokacin halittu an sha makance su ba su ga Allah ba, izzaka a yayin nan. Wa awwalul anbiya'i yuqda baina ummatihi, shine farkon wanda za a fara yi wa al'ummarsa hisabi. Wa awwalu ijazatan ala sirati bi ummatihi, shine farkon wanda zai tsallakar da al'ummarsa akan siradi. Wa awwalu dakhilin ila aljannati, shine farkon mai shiga aljanna. Wa ummatahu, da shi da al'ummarsa. Wa awwalul umami dukhulan ilaiha, shine farkon. Malam, ka duba ka gani aljanna fa malam, tun da ka ji Ubangiji yana cewa wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. To kar ka yadda ka yi abin da Allah zai kautar da kai ga barin aljanna. Aljanna ba dama, aljanna gida ce na masoya Allah. Aljanna nan mutanen Allah za su taru. Aljanna a nan za a ga Sayyidina Rasulullahi. Aljanna nan ne gidan yardar Allah, nan ne gidan kyau, nan ne gidan malam. Ka duba fa ka gani, masana suka ce Allah ya kafa misali da kyan aljanna. Lokacin da Annabi Adamu ya sauko, ai daga aljanna ya fito ko? Annabi Adamu ya fito daga aljanna, da ita ho a ina ya sauka? A Indiya ya sauka. Ƙafafuwansa sun tako aljanna, suna tahowa, suna tahowa, taka ƙasar Indiya da i a nan ne duk nau'in turare, ba nau'in turaren da baya fitowa a Indiya. A Indiya akwai turaren da ya fi ƙarfin ka zuba miliyan 1000 a baka, ba zai bayu ba. A Indiya nau'i nau'i, shehi ya gaya mana ya ce a Indiya akwai wata ciyawa da take fitowa kaman tsawon ɗan yatsa take fitowa, kuma akwai iya a lokutan akwai wasu nahiyoyi a can da take fitowa. Ita wannan ciyawar idan ka same ta sai ka goga ta akan harshenka, akan haƙoranka, ka goggoga, ka goggoga, ka goggoga, ka yadda ita. To ita aikin da take yi shine, idan misali aka yi shekara 10 ko 20 haƙoranka sun soma saki, malam, duk sai su zube gaba ɗaya. A wannan lokacin sababbi fil za su fito. Wata ciyawa ce mai ban ta'ajibi malam. Akwai a can saboda kafar Annabi Adamu da ta shafo aljanna ta zo ta sauka ta taka ƙasar, akwai ciyawa ya ƙanƙanuwa ce, ita ma magabata sun ba mu labarinta yadda ake yin, wato in aka same ta sai manyan sarakunan duniya ne suke amfani da ita. Za a zo a batta ta bushe, sai a daka ta. In aka daka sai a zuba a cikin abinci. Ya danganta da irin abincin da muna ƙasashenmu nan fura ake musu da ita, sai a daka fura da ita. In an murmula ta, sai a kawo nono a dama musu sai su sha. To in ka sha, to sai ka kwan 40 baka ci abinci ba, sai ka kwana 40 cif baka sha ruwa ba, sai ka kwan 40 baka yi fitsari ba, baka yi bayan gari ba, kuma sai ka kwan 40 baka yi bacci ba. To kaji ba, to ba kai ta ibada ba, ta ibada Allah. To ai dama wannan ba kai kana allazi wahidin, ina kai ina siyan ina ka ganta ma? Eh malam, aka ce mai martaba Sarki Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya, idan tafiya ta kama su Ba mahallukin da zai ce ai ga gurin da Halifa Muhammadu Sanusi ya zubar da ruwan alula, saboda himma mala. An ce yana amfani da irin wannan ciyawa. Sai iji tahadi mala, suna amfani da irinsu. Akwai abubuwa da yawa. To wannan fa kafar Annabi Adamu ce da ta shafi aljanna ta durgo cikin Indiya, Indiya ta zama haka. Asara hisa za ka ga abubuwan su iri-iri na ban mamaki suna da yawa. Za ka ga su kansu mutanen Indiya ma ba irin sauran mutane ba ne hakan nan, saboda wannan. To ya kuma cikin aljanna yake? Eh, manzo Allah ya ce a cikin aljanna akwai abin da ƙwayar ɗan adam, idan ɗan adam ba ta taɓa gani ba. A cikin aljanna akwai abin da duk labarin da ake a duniya ba a taɓa labarin wannan abin ba. A cikin aljanna akwai abin da zuciyar ɗan adam har a busa ƙaho ba za ta tuno wannan abin ba. To kaji fa, ne wala kaɗara ala qalbi bashari. Sam ɗan adam ma bai taɓa ma tuna abin ba. To shi sa yanzu wata hikima ta Allah, saboda mun zo ƙarshe-ƙarshen duniya, kaga ya fito mana da samfur ɗin wuta, ya fito da samfur ɗin aljanna. Duk da ba su ne wannan samfur ɗin wutar ba shi ne wutar ba, ita ma samfur ɗin aljanna ba shi ne aljanna ba. Yanzu ɗan adam fa ya ƙera abin da yau in aka jefo shi a Kano, duk wanda ke Kano sai ya mutu. Malam, wannan ba wuta kenan ba mai ƙarar da ɗan adam. Akwai bom ɗin da in aka wurga shi, irin damejin da zai yi sai ya ƙarar da al'umma. Kaga a da can ba san wannan ba. To a yanzu kuma akwai inda za a ɗauke ka a kai ka, za a ɗauke ka a kai ka, she ka ce ma ba duniya ba ne gurin, saboda kyau. Jiyan nan na gani sun saka a intanet, wai ga yadda ake tunanin duniya za ta zo shekara ta 2050. Ta 2050 ga yadda taswirar duniya zai kasance. In ka ga abin, akwai abin mamaki da ajaibu iri-iri. Tunda yanzu dai kaga an zo mukamin wai ka tsai da mota ba kowa a ciki, ka shiga ta ja ka ta kai ka inda za ta kai ka. To ta ina zan shiga? Ai ba zan shiga ba malam. Eh, ni ilimi na bai kai ga haka ba. Ka je ta tafiya da kai baka san inda za ka je ba. To ikon Allah ne. To duk wannan asraru ne na shugaba. Sallallahu duk manzo Allah ya bayani. Allah ya ce wanda duk aka sa shi aljanna ba a wurga shi a jahannama ba, faqad faza. Allah ya ce ya rabauta. To Allah ya samu rabauta. Ya samu rabauta. To in kana so ka shiga samfur ɗin aljanna, ka tafi Madinatu Rasulillahi. Zaka ga an rubuta ma baina baiti wa minbari rawzatu min riyadil jannati. Kuma ga ka a gurin. Allah ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. To mu ƙara sako. Yawwa. Wa awwalu dakhilin ila aljannati wa ummatihi. Aha. Wa zadahu min lada'ifi tuhafi. Ubangiji ya ƙara masa daga tausasan baye-baye wanda fa'isa durab ma la yuhaddu, daga wato abubuwa masu tsada sababbi kal, ma la yuhaddu wa la yu'addu, abin da ba iyaka ba za a iya kidayawa ba. Fa min zalika, yana daga karamar da Allah ya ba manzan Allah, annahu yub'asu rakiban. Duk filin kiyama kowa ƙasa yake, shine akan abin hawa. Ai, la haula wala quwwata illa billah. Nan ne fa ranar taro malam. Eh, ranar taro. Ita wannan, shi wannan taron Babu yadda za a yi zuciyar ɗan adam ta iya suranta shi. Yanzu ba aikin hajji ake zuwa ba, sai a ce ai wannan yana kwatanta taron kiyama. A faɗa ake yi kurin malam, wani abu ne dai na ishara dai wannan. Domin mutane nawa ne suke tsayawa Arfa ne? Ai sai a ce a bana masu tsayawa Arfa sun kai mutum miliyan 3 ko miliyan 4 ko? To a Najeriya mutum miliyan nawa ne? Miliyan 100, 200 da wani abu ko? To yanzu aka haɗa ma mutum miliyan 200 a gaban ka, za ka gansu? Eh? Mutum miliyan 200. To a gayyato 'yan China su masu to, a gayyato 'yan India, a gayyato duk wani ɗan adam da ya taɓa mutuwa. Ina ji ran nan, kasan Ubangiji gigita ƙwaƙwalwa bayi yake malam. Ina jin wata wani wasa ƙwaƙwalwa da aka yi wata muhawara a rediyo, wai da matattu da na raye a doron ƙasa yanzu soya suka fi yawa. Da rayayyu da matattu suwaye suka fi yawan adadi? To amma a lokacin nan dai har mai ba da fatawai ya ce wai na kan doron ƙasa sun fi yawa yanzu. Ko ta ina ya gano haka ni ban sani ba. Malam, yanzu a ce mutanen ɗan dole su taso, ina za mu shiga? Eh? To yasa ka ji Ubangiji yana faɗa Ƙur'ani yana cewa yawma yajma'ukum liyawmil jam'i. Wallahi ba yawmul jam'i in ba wannan ranar ba. Ranar taro, in ji Rabbul Izzati. To a ranar taro ne sai da lojo da zai hau abin hawa. Sallallahu alaihi wasallam. To shine kadai akan abin hawa sallallahu alaihi wasallam. Wa taksisuhu bil maqamil mahmud wa liwa'il hamdi, da tutar godiya tana hannunsa. Tahtahu Adamu, annabi Adamu ma ina ƙasan manzo Allah. Faman dunahu min al anbiya'i, da duk wanda ba Adamu ba ma daga cikin annabawa ran nan ya zira wa shugaba ido sai da yi. Allahu akbar. Waqtisasuhu aidan. To lokaci ya cika, to sai mu tsaya a nan, sai kuma gobe dan Allah ta'ala ya kai mu. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa. Mun gode wa Allah yau ma a ɗan uwanmu wato kuma shugabanmu Sayyidi Ma'amun jikan Shehu Mai Hula ya kawo mana ziyara wannan makaranta mai albarka. E to kuma kakansu su ne suka kafa daular ilimi a wannan gari. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Halifa kuma Allah ƙara masa lafiya. To ya kawo mana ziyara, insha Allah zai mana addu'a insha Allah. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah. Duk damuwar mu Allah ya ɗauke mana ita. Duk mushkilolin mu Allah ya warware mana su. Akwai marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Suna nan da yawa, suna nan a kwakwance. Akwai malam, babban malami, malam mama ba shi da lafiya, yana asibiti, Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Akwai Malam Ahmad dan uwan Bello na hannu, shi ma yana asibiti ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Akwai mahaifiyar su Halifa, ɗaya daga cikin iyayen namu mata, Larai, ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Allah ka ba ta lafiya. Allah ka ɗauke mata albarkacin manzan Allah. Allah ƙarfafa mata jikinta. Akwai mahaifiyar Sabu ba ta da lafiya, ita ma Allah ka ba ta lafiya. Da yawa dai daga cikin marasa lafiya suna nan a gida, Allah ka ba su lafiya. Akwai 'yan uwa kuma da suke mana wasiya da ainihin wato bukatunsu. Akwai ɗan uwa Man Suleiman yana cikin hali na damuwa kwarai-kwarai, da kuma masu bashi waɗanda ake bin su bashi. Bashi ya yi yawa, ga kuma kuɗin da za a biya bashin babu su. To Allah, Allah muna roƙonka ka ba su liɗifi. Sannan muna addu'a ga 'yan uwanmu na cikin ƙasar nan, abokanan zamanmu waɗanda suke a sassan jihohinmu nan na arewa, wanda ba su da zaman lafiya, suna cikin tashin hankali. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Waɗanda aka kore su daga garuruwansu, Allah ka mai da su cikin aminci. Ƙasashen Sokoto da Kebbi da Zamfara da Kaduna da Niger, Allah ka ba su zaman lafiya. Da Katsina, Allah ka ba su zaman lafiya. Da jihar Kano, Allah ƙara mata albarka. Allah ka ƙara haskaka jihar Kano. Allah ka ninka zaman lafiya a jihar Kano. Allah ka ba wa Kano lafiya, ka ɗauke mata damuwa. Kasuwancin Kano, Allah ƙara ɗaukaka shi. Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Duk masu yi wa Kano zagon ƙasa, Allah ya karya su. Masu cutar da al'umma, Allah ya kashe su. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Amin. Sai dai Mamun, ai mana addu'a.
Fatiha da Salatul Fatih. Dukkan abin da aka roƙa Allah ya amsa. Karanta ya shafi, ya kafi, ya mu'afi 11 ga dukkan marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Karanta ƙulhuwa ƙafa bakwai da Fatiha da Salatul Fati fida'i ga dukkan waɗanda suka rasa rayukansu. Allah ya gafarta musu. Karanta Salatul Fati idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka sa muna cikin ‘yantattun bayinka a wannan azumi mai albarka. Karanta Salatul Fati. Salatul Fati. Dukan mai buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Karmakalla a cika.
Amin. Amin. Sai malam Abubakar ɗan yara cika mana da.
Amin. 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 Amin.